الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ƙarfin mulkinsa da kaddarawarsa ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka. Mun haɗu yau 27 ga watan Safar, hijirar manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442. Mun haɗu ba dan komai ba sai dan ci gaba da darasi a cikin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, aka wala marhum a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, tagammadahu Allah bi rahmatihi. Muna wannan karatu a cikin suratul Baqara da dama daga nan muka fara ko tun lokacin da shugaban malamai na wannan da shugaban Sheikh Dauda Abubakar ya turo wannan masallaci. Allah ya ƙara fara su akan daidai, shugabannin mu Allah ka musu albarka, Allah ka musu jagora, mu kuma Allah ka ba mu ikon musu biyayya irin ta addinin musulunci. Wancan sati mun tsaya da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana halaye irin wato yadda ake idda, inda Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wato mata da aka sake su, ya iddan su yake? Allah madaukakin sarki ya ce za su zauna ne tsarki uku. Idan mun ɗau fassarar Nana Aisha radiyallahu anha, domin Nana Aisha da ita da su Zaidu da Abdullahi bin Umar da Suleiman bin Yassar da Qasim da bin Muhammad da dai sauran wasu daga cikin manya-manyan malamai irin su Abubakar bin Abdurrahman da Umar bin Abdulaziz sun tafi akan al-aqra'u hiya al-atharu. In an ce quru ana nufin dukhul, tsarki uku. Za ta yi jinin al'adan, ta yi tsarki ɗaya kenan ko ta ga jini ta yi tsarki biyu kenan. Idan ta ga jini kaga ta gama iddan. Tsarki uku tana yin tsarki ta fita daga cikin iddan. Wasu kuma suna ga jinin ne. To amma idan an sake ta tana cikin jini ba, misali tana cikin tsarki ba, an sake ta tana cikin tsarki dama, to idan ta yi jini na farko ta yi tsarki, ta yi jini na biyu ta yi tsarki, idan ta yi jini na uku ko kafin ta yi tsarki ta riga ta gama iddan. Kaga idda abu ne da ya kamata wato a yi shuru sosai, a nemi ilimi a kan shi, domin ana samun cakwakiya da yawa a cikin idda. Idan ba a gama idda ba aka ja ta aure, haka an yi aure cikin aure. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Sannan iddan nan yana nan kala kala. Akwai idda da ake yi na iddatul mutallaqa qabla dukhul. An sake ta kafin a tara da ita sai aka sake ta. To ita ya za a yi? An sake ta kafin a tara da ita. Malamai suka ce almar'atu allati tutalliqu ba'da aqdin nikahi, matar da aka sake ta bayan an daura aure qabla dukhuli kuma kafin a tara da ita, imma an takuna qad hasalat laha khulwatun shar'iyya aw lam tuhsal. An keɓe ne ko ba a keɓe ba?
Domin wasu malamai suka ce da aka shiga ɗaki aka sake labule an keɓe, wasu kuma suka ce a sai an tara. To ita yaya yake? Aka ce fala iddata alaiha bila khilaf. In dai ba a tara da ita ba, to babu idda a kanta. In dai ba a tara da ita ba, babu idda a kanta. Wannan babu saɓani tsakanin malamai, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya allazina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ko babu idda a kansu in dai ba a tara da ita ba, to ba ta da idda. To amma matar da aka tara da ita fa, ita kuma yaya iddan ta yake? Kaga mun fara na farko da wacce ba tara da ita ba, ko? To matar da aka tara da ita ba, wanda allati hasalat laha khulwatu shar'iyya limkaniyati alwuqu' alaiha, fala budda min istibra'i rahimiha. In an tara da ita, an kwanta da ita bayan auren, to nan kam sai an samu kubutan mahaifa, domin ana yin iddan ne don a tabbatar da kubutan mahaifa. Sai yasa kuma malamai suka ce yanzu da za a tura mace balagaggiya Kano ba muharrami, ta je ta yi karatu ko ta je ta aikin NYSC ko ta je ta Red Cross ko waye, idan ta dawo kafin ya auren ta ya kamata a jira ta tsarki uku. Ba ana zargin ta ba ne, amma saboda musulunci baya son wani ya reni dan wani, sai ka ɗauka ɗanka ne, to shari'ar musulunci ba ya haka, babu barna da ya kai haka. To amma idan aka samu misali an tara da mace sai aka sake ta, yanzu muna bayanin iddar matar da aka sake ta. Akwai abin da khulafa'ur rashidun wal mahdiyun suka yi, suka ce: man aghlaqa baban wa arkha sitran faqad wajaba sadaqa wal idda. Kaji ba, in dai har aka shiga aka sake labule ko aka kulle ƙofa aka tube riga, to ba ruwan ma khulafa'ur rashidun sun yi hukunci kamar yadda Zurara bin Aufa radiyallahu anhu ya ce, in dai har aka kulle, aka sa sakata ko aka tura ƙofa, aka sake labule, aka cire riga, to ko an tara ko ba a tara ba, ta ci sadakinta. Haka kuma idda ya wajaba. Wannan hukuncin khulafa'ur rashidun kenan. To amma matan fa da za su iddan kala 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 guda uku ne. Akwai zatu haidin, akwai lam tari daman, matar da ba ta ganin jini, akwai kuma wacce tana ganin jini, akwai kuma zatu hamlin, matar da take da ciki. Ya iddan sai kawai na guda uku? Farko wanda shine wanda muka fara karantawa, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Ko matar da aka sake ta, wannan ita ce za mu yi bayani akan ta, za ta haida, wata take haila, za ta zauna tsarki uku. To wani irin zama za ta yi? Shi ne wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa mana yanzu. Za ta zauna a gidan mijinta tsarki uku, kana fitar da ita. Idan ka sake mace, sakin dama ko akwai komai a ciki, ko za ta zauna a gidanka. Zauna a gidanka, za ka dinga ciyar da ita har sai ta gama iddanta. To amma ya za a yi iddanta? Al-aqra'u al-atharu. In an ce ƙuru a nan ana nufin tsarki, kamar yadda muka faɗa baya cewa wannan shine fassara na Aisha da su Abdullahi dan Umar. Fa in talaqa az-zawju fi duhurin, idan mijin ya sake ta a cikin tsarki, bai ke minhu baqiyatu hasibat tilkal baqiyatu qur'an. Idan misali ba ta yi tsarki sai mijin ya sake ta, to za ta lissafa wannan a matsayin tsarki, saura mata tsarki biyu kenan. Idan ta yi tsarki na ɗaya, ta yi tsarki na biyu, to idan ta fara al'ada ta riga ta gama iddanta. Ibn Qudama ya ce annal quru al atharu, tsarki, abin da ake nufi da quru a nan shine tsarki. Don da Imamu Ahmad yana cikin wanda suke cewa in an ce salasatu quru ana nufin haila uku, amma aka ce raja Ahmad ila annal quru'a al adhar. Imamu Ahmad ya shi ma ya janye maganarsa, ya dawo cewa lallai in an ce wato al-aqra'u ana nufin tsarki uku. To amma idan ba ta ganin jini fa, ita kuma ya haila ta yake? Mace ne wanda kila saboda kankanta ba ta al'ada, ko kuma ta samu wani problem ba ta ganin jini kwata-kwata, ko kuma shekaru ya kai ba ta ganin jini, ita ya za a yi?
Ita zai amfani da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum, ko waɗanda suka yanke tsammani a matan ku ba su al'ada, in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhurin, iddan su shine wata nawa? Wata 3. Wa in kanat sagiratan lam tahid, karama ce ba ta al'ada, wa atata in qada haihuwa, ko kuma ta riga ta yanke tsammani, ta kai menopause, ko jinin ta ya yanke ba ta jini, aw balagat sinal haid wa lam tahid, ko kuma ta kai shekarun jinin amma ba ta yi, to fa iddatuha salasatu ashhur, iddan ta shine wata 3. Idan ta wata 3, shikenan ta gama idda. Wanda za mu ci gaba. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Ba ya halatta ga mata su ɓoye abun da Allah ya halatta a cikin cikin su. Ibnu Jarir Tabari rahmatullahi alaihi ya ce abun da ake nufi da wannan, kar ta ce ta gama haila ba ta gama haila ba saboda tana son ta haramta a mijinta kome. Kar kuma ta ce ba ni da ciki alhalin tana da ciki saboda tana so ta yi aure. Allah madaukakin sarki ce duka wannan haramun ne ga mace. Amma wasu irin mata? In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, matan da suka yi imani da Allah da rana na ƙarshe, wa bu'ulatuhunna, Allah madaukakin sarki ya ce kuma mazajen su nan da suka sake su ahaqqu bi raddihinna, su suka fi cancanta su yi kome in aradu islaha, idan suna wato suna nufin kyautata, in suna nufin za su gyara aiki, za su bi dokan Allah, to mijin mace da ya sake ta da shi ya cancanci mai da ita. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Mata suna da abun da ya dace da su na haƙƙi wanda shari'a ya tsara haƙƙin mace ne miji ya mata. Akwai rashin zaginta, akwai mutunta ta, akwai mutunta iyayenta, akwai daraja ta, akwai ciyar da ita, akwai ciyar da ita abinci, akwai tufatar da ita, akwai saduwa da ita. Kar a jima da mace ba kucewa kuma ba a ce ba za a tara da ita ba. Duka wannan haƙoƙi ne suna nan da yawa wanda insha Allah mun samu lokaci za mu yi bayani. Walil rijali alaihinna daraja, haka maza ma suna da wani daraja da Allah madaukakin sarki ya ba su a saman mata. Wallahu azizun Hakim, lalle Allah al-aziz mabuwayi ne, al-hakim kuma gwani. Da kaji aka ce maka mazajen su ne suka cancanci mai da su, wallahi wallahu azizun Hakim, Allah mabuwayi ne kuma buwayar da ta sa ya sa. Kai yanzu in mace ta aka sake ta, ta koma ga an ce na rasa wannan jarababbiya me yasa ta koma gidan wani? Saboda ku kawai kuna duba zahirin ne, ita kuma ta san dalilin ta na komawa. Wata in ta zo ta zauna kawai ta ce kai mijinta nan ba irin shi, dole ta koma kawai. Ku kuna tunanin yana dukan ta, ita kuma kila akwai bukatun da gara a dake ta za ta same su. Sai sa Allah madaukakin sarki ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, mazajen sunan da suka rabu da su, su suka fi cancantan mai da su in aradu islaha, in aradu islaha, in fa suna nufin za su kyautata su gyara su bi dokan Allah. Kana ji akwai wanda za a zo a ce mashi kana ganin kamar ne za ka bi dokan Allah, ce a ba zan bi ba. An san halin ɗan adam. Shi yasa idan miji ya sake matar sai ce ina so zan mai da ita, to ba ta ce wato shi kenan, shi kenan. In dai ba wani mushriki ba ne. Domin wani idan shi ya fara tarawa da ita sai suka rabu, ita kawai ba wani namiji da za ta ji daɗi kamar shi, to fa za su koma suna zinace zinace a bayan fage idan kuka hana su komawa. Yasa Allah ya ce ahaqqu bi raddihinna, wallahi wannan mazaje da su suka cancanta mai da su in aradu islaha, in fa suna nufin kyau. Allah madaukakin sarki ya ce at-talaqu marratan. Na'am. Ci gaba. At-talaqu marratan.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف
Aw tasrihun.
أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
To wancan muna bayanin saki guda biyu kenan ko saki ɗaya. In ka dana batun a mayar ko kar a mayar, ai saki ɗaya ne ko? Idan aka cika saki uku fa, to kaga al'amari ya ɓaci. Inna talaqa allati yamliku zawju raja'a, lalle sakin da miji yake da ikon mayarwa huwa a talaqata ne, shine saki guda biyu. Ula wa saniya, saki na farko da na biyu kawai. Wa min huna faman talaqa saniya, wanda ya saki matarsa na biyu, to yana da zaɓi guda biyu. In ma ayyam suka koya riƙe ta bi ma'arufin, da kyautatawa da abin da shari'a ya ce, ko kuma ya sake ta da kyautata ba tare da ya cutar da ita ba. Fa in ɗallaka, amma idan ya sake ta na biyu, fa fala tahillu lahu, ba ta halatta a gare shi hatta tankiha zawjan ghaira, sai ta auri wani miji wanda ba shi ba, sai ta auri wani miji daban. In ta auri mijin ya kwanta da ita asalin kwanciyar aure, ba kwanciya na lakwalakwa ba. In ya kwanta da ita, to nan idan ya sake ta za ta iya koma gidan mijinta. Shi yasa wata mata ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta ce masa, ya Rasulullah, mijin na wannan yana da naɗaɗɗen kaya. Ka san riga in ya kure ba na tattarewa yake haka ba. Khalid yana wajen sai ya ce, "Oh, oh, oh, ka duba mata da rashin kunya, tana kallon manzon Allah tana irin wannan bayani." Manzon Allah alaihi salatu wassalam sai ya murmushi, ya ce, "Na gano kina son komawa gidan mijinki na gani, amma duk da haka ba har yanzu bai halatta miki ba sai ya ɗanɗana, sai ma kin ɗanɗana daɗin shi." Wannan mai a sharhin Umdatul Ahkam, Ahkamul Ahkam, ya ce malamai sun ce wannan yana nuna cewa idan ba a samu complete miƙewa na al'auran namiji ba, na zakarin ɗa namiji, to har yanzu dai ba za ta koma can gidan miji ba. Idan misali mijin ba da ƙarfin saduwa, da ƙyar da ƙyar aka samu aka tara, to har yanzu ba ta ɗanɗana ba kenan. Kaga ai tunda ta ce ta faɗi ga kalan yadda mijinta yake, kaga ai sun tara ne, amma kuma ba mai ƙarfi ba ne ko? Manzon Allah ya ce har yanzu dai. Malamai suka ce ta samu complete miƙewa. Sai sa idan ka yi lagwalagwa kawai ka je ka kwamsa ka sake matanka akan wani ƙaramin problem, ka sake matanka, wallahi idan kana da gaskiya sai Allah ya jarabe ka da son. Ka dinga bi kenan, kama kafan wannan shugaban malaman wannan anguwan, ka kama kafan wannan mai anguwan, ka kama kafan malamin maljahu su, malamin hajjar su waye, da Allah mata nasiha, ka san abubuwa akwai sharrin shaitan, ka gama abubuwa ka yi kwam. Allah ka tsare mu daga yin. Allah madaukakin sarki ya ce to at-talaqu marratan, ko saki dai guda biyu. Wani sahabi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Daraqutni ya kawo hadisin Anas, ya ce ya Rasulullah, Allah madaukakin sarki ya ce at-talaqu marratan, falima sara salatan? Allah ya ce saki biyu ne, to yaushe saki ya koma uku kuma? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, baka ji Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan ba? Ko ku riƙe bayan saki biyu, ko kuma ku bar ta tafi. Ai tafiyar nan hiyar salata shine saki na uku. Wala fa in an wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Fa imsakun, mun karanta wannan ko? Wala yahillu lakum, kuma baya halatta a gare ku, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ana magana ga mazaje kenan. Ku karɓi wani abu da kuka ba su. Allah madaukakin sarki ya hana mazaje ay ya'khudhu min mahari zawjatihi shay'a, ya karɓi wani abu na sadakin matarsa biduni ridaha, ba tare da yardarta ba, illa fi halin wahida, sai dai a wani wato yanayi guda. Wa idza karihat almar'atu zawja, idan matar ta ji ba ta son miji, ita kawai dogo take so kuma mijinta gajere ne, ta ji ba ta son shi. Ko gajere take son mijinta dogo ne, ta ji ba ta son shi. Ko tana son mai katon baki, mijinta kuma mai ƙaramin baki ne, ta ji ba ta son shi. Kowa da irin nata ya kawai. Ita tana son mai girama, sai ta san misal mijinta shi kuma ba girama. Ta fi son ɗan ƙarya, mijinta ba ɗan ƙarya ba ne, ta ce masa ni kawai ba na son zama da kai.
Ya ce to ya kenan, to sai ki biya sadaki na. Tace to shikenan, nawa ne sadakin ka? Za a yi bayani nawa ne sadakin shi. To a nan wajen idan ta ɗau kuɗi ta bashi, wannan ya halatta. Amma fa a harkan kuɗin nan har garawa yana yiwuwa. Idan ta ce to gashi, idan ya karɓa ya samu MT da ya al'amari ya ƙare, ana garawa kuɗi. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Allah ya ƙara mana fahimta, ya ƙara ɗaura mu akan daidai. To nan kam Allah madaukakin sarki ya ba su dama su ci kansu. An tuɗi zauja malan, ta ba mijin kuɗi, wa yutalliqaha, sai su ke ta, wa yusamma hadha kul'an, wani ana kiran shi kul'i. Wa huwa halalun ala zawji, shi kuɗi halal ne akan miji ya ci wannan, gairu zalimin, matuƙar ba zalimi ba ne. Amma idan dukan da yake yi, wannan kan malamai suka ce babu kuɗi, dama zalimi ne. Yana dukan ta, ya zagi maman ta, ya zagi baban ta, ya zane ta da bulala, nan kan kawai aka samu hukuma kashe auren. Fa in khiftum, amma idan kuna jin tsoro, Allah yuqima hududallah, ba su iya tsaye da dokokin Allah. Wa hiya huna al-mu'ashara, ko ana nufin zamantakewa na aure alhasana wacce take mai kyau. Fala junaha, ai babu laifi, fi maftadat bi, matar ta ceci kanta. To wajen ceton kan, idan ta ba da abin da ya fi sadaki fa an yi saɓani. Wasu malaman suka ce a to ai kuma me za ta ba da abin da ya fi sadaki? A nuna imani mana, ko tunda zaman tana ga in suna ƙarƙashin shi ba ta bi dokokin Allah ba. Kamar wata mata ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ita tana ga zaman ta da mijinta na tana jin tsoron kafirci. Kaga ta ba da lambu da aka bata, shi kenan aka aure ya rabu. Allah madaukakin sarki ya ce fala junaha alaihi ma fi maftadat, wanda za ta ci kanta da shi, za ta fanci kanta. Fala an tu'til mala, sai ta ba da dukiya li zawji, ga mijin. Walahu ay ya'khudhahu, shi kuma zai karɓi kuɗin, min hada da ita, qabil tarkiha, wato wannan kuɗin ana nufin da shi za a rabu. Wa halla ismatu zawjiyya, daga nan igiyan aure ta walwale, bainahuma, tsakanin su. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah ce tilka hududullah, lalle wannan bayani, waɗancan maganganun da ake muku, wallahi dokokin Allah ne. Yuridu ahkama shari'a, Allah nuna hukuncen hukuncen shari'a. Fala yahillu tajawuz al-halal ila al-haram, bai halatta ba a keta haddi daga halal zuwa haram. Wala tajawuz ihsani ila al-isa'a, kuma bai halatta ba daga kyautatawa a koma zuwa ga barna. Wal ma'ruf ila al-munkar, kuma bai halatta ba daga aiki mai kyau a koma zuwa ga munanan ayyuka. Wa man yata'adda hududallah, wallahi duk wanda ya keta dokokin Allah, iyakokin Allah, faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa, wa aradaha lil adabi, kuma ya tunkuɗo kan zuwa ga azaba. Allah ya kiyaye mu. Wa ma yanbaghi lahu zalika, bai dace ga dan adam bai haka. Kuma yaf'al zalika faqad zalama nafsa, ko duk wanda ya aikata haka ya zalunci kanshi. Allah kar ka sanya mu daga cikin bayan kama zalunta kanu. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Lalle wanda ya keta iyakokin Allah wa masu irin wannan su ne azzalumai. Allah ka sa ba ma ciki. Allah madaukakin sarki ya ce
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. تلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Fa in dallaqaha, in ko mijin ya ƙara sake ta bayan ya mata saki biyu ko ya yi saki biyu sai ya sake ta, Allah madaukakin sarki ya ce fala tahillu lahu min ba'd, to nan kan ba ta ƙara halatta a gare shi hatta tankiha zawjan ghaira, sai ta aure wani miji wanda ba shi ba. In ta aure mijin kuma ba wai kisan bakin wuta ba, akwai auren kisan bakin wuta ko za ta aure wani miji sai da je ta tada rikici. Wata maka ji ta ce wallahi bai kwanta da ni ba, to har yanzu haramun nake aure wancan. Dan ana wannan jahilci, sai ta ce wallahi ban ma bari ya kwanta da ni ba, to haramun ne matar da sai wannan azzaluma ce. Sai an samu kwanciya, kwanciyan kuma mai kyau, kamar yadda Muhammadu Al-Akam kawo. Sai an samu kwanciya mai kyau, kwanciya.
Da in an san an kwanta, an san namiji ya kwanta da mace, to nan kan zaki iya koma. Kamar wanda waje ya sake matarsa, shi gina gadara, ɗan kasuwa ne, yana da kuɗi, ya sake matarsa, ya zuga wani ɗan dako ya aure ta. Ɗan dako kuma ga sayo nama, ka san masu aikin ƙarfi akwai cin nama, ga sayo nama, ga lafiyar jiki. Matar ta yi kwana ɗaya, biyu, uku kawai, ko mijin ta turo mata wasiƙa wai ya dai, dama an haɗa baki ne. Sai ta yi ni fa na zo kenan, ita kan ta yi so kenan. Ta saba gidan Allah kuma a lissafe, ga wannan ɗan dako mai tawakkali ya saba in ya je kawai aikin ƙarfi ne kawai, in ya samu dama ba jari ba ne balle sai jari ya kare, zai aiki a kawo abinci mai daɗi a ciki, ga lafiya na jiki, ba su exercise yake kullum zuba. Ina da zai ta wani haji ya sa kawai yadda ake a yi haƙuri, in dai ba shirka mace take ba ko infidelity, shine wani abu da wato cin amanar miji, a yi haƙuri da ita kawai haka. Sai dai in kana ga cewa zaman ka da ita kuma zai kai ka zuwa ga sabo, sannan kuma rabuwa ya yi rabuwa shi. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana imani, ka ƙara ɗaura mu akan daidai. Fa in allaqaha, in ko ya sake ta saki ɗaya, fala junaha alai, ko saki biyu, fala junaha alaihi ma, babu laifi a kansu, ay yataraja, ay yarji'a kullu minhum li sahibihi, ɗayan sai koma dan uwansa, bi aqdin jadidin, ay ta amma fa da sabon daurin aure. Bayan ta gama idda, ya sake ta, ta gama idda, to ya zama cikin manema, kaga sai sabon daurin aure kenan. Amma sharadin in ya zanna an yuqima hududallah, in suna tsammani za su yi dokokin Allah a cikin auren nasu. Wa illa, in ba haka, fala yajuzu nikahu ma, auren su bai halatta ba. Tilka hududullah, wannan fa abubuwa da ake karanta muku, wa'annan abubuwa fa dokokin Allah ne. Yubayyinu hali qaumi ya'lamun, Allah yana bayyana su ga mutanen da suke masu fahimta. Allah ka sanya mu a ciki. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Alqur'ani bai kushe fi bayani ahkamin talaq, yana mana bayanin hukunce hukunce na saki, wal kulli da kulli, wa raja'ati da kuma kome. Fi hadhihi al-aya, cikin wannan aya, amru ta'ala ibadahu mu'minin, Allah na umartan bayin sa mu'mine, idza tallaqa ahaduhum imra'atahu, idan ɗayan sai saka matarsa, wa qaraba nihayata iddatiha, kuma tana gab da ta gama iddanta, ay yuraji'aha, ya mai da ta bai kira ya riƙe ta, tana gab da za ta gama idda, to sai ka sake ta, a sai ka riƙe ta. Allah madaukakin sarki fa amsikuhunna bi ma'ruf, ko sai ka riƙe ta da kyautatawa. Wal ma'ruf in an ce abin da shari'a ta sani, huwa husni, shine kyautata zamantakewa. Aw yatrukuha hatta tanqadi iddata, ko kuma bar ta gama iddanta. Wai shari'a sai bar ta bi ma'ruf, da kyautatawa. Me ake nufi da kyautatawa? Ahlul ilmi, su Shek Abubakar Jabiru Jazairi, Allah ji kansa, ya ce innal imsaka bil ma'rufi, daga cikin riƙe mace da kyautatawa, anna zawja idza lam yajid ma yunfiqu ala zawjatihi, idan miji ba shi da abin da zai ciyar da matarsa, yudallika, sai ya sake ta. Fa in lam yudallika kharaja an haddil ma'ruf. Ba ka da abin da za ka ciyar da ita kuma ka ci gaba da riƙe ta, to an fita daga iyakan kyautatawa. Sai dai can take ta zauna a haka, amma ba ka da kuɗin abinci, ka nema ka buga, kuma ta zauna sati ɗaya, sati biyu, sati uku, yunwa yana faman kashe ta, to kawai ya halatta ka sake ta. Don wata ba ta kai ƙarar ta gidansu ba, ba da je ta taba abinci a gidansu ba. Kuma yunwan nan za ta dinga yawace yawacen neman abinci, Sai ka samu akwai matsala. Mace ce tana neman abinci, akwai problem. In ba ta da kuɗi, wani fasiki ya samu dama a kan. Allah ya tsare mana imani. To Allah madaukakin Abubakar Jabir Zaid ya ce daga cikin rikewa da kyautatawa har da ciyarwa din. Aw sarrihuhunna bi ma'ruf, ko kuma ku bar su su yi tafiyan su, ta gama iddan shi kenan, ba sai ka ƙara dawo da ita ba. Wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, kada ku riƙe matan diraran saboda cutarwa, lita'tadu dan ku ci iyaka. Yuridu alayhinna hatta tafsara al-mar'atu al-mazlumati ila al-muqala'ati wa tabtadi nafsaha minhu bima'ruf. Wani zai dawo ya ce ta azabtar ita saboda so yake yi ta ce ka ai kuɗi ta gaji, za ta ce ni kan ko nawa zan bayar gara ai kuɗi. To kar ai wannan idan Allah madaukakin sarki. Allah ya ce anna man yaf'al hadha al-iqrar, lalle wanda ya aikata irin wannan cutarwa, qad arada nafsahu lil azab al-ukhrawiyya, lalle ya tunkuɗa kansa zuwa ga azaban lahira. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riƙi ayoyin Allah su zama abun wasa. Wa amaru an yadhkuru ni'matallahi alaihim, Allah ya ce su ni'imar da Allah ya kan su mana. Haythu manna alaihim bil islam, inda Allah mana baiwa ga mu na musulunci, dinu rahama, addini na jin kai, wal adala da adalci lisan da kyautatawa. Wa dhalika li shukurihi bi imtithali awamiri wa ijtinabi nawahi. Ya kamata mu gode wa Allah, ya gode yake mu bi umarninsa ko mu guji duk abin da Allah madaukakin sarki ya hana. Kama alaina yazkuru ni'matallah, haka kuma yake akan su ni'imar Allah ziyadatan al islam, qari da Allah ya musu akan musulunci. Wa hiya ni'matu inzal kitab, shine ni'man saukan littafi, wal hikmati, da kuma wato bayanin littafi, li ya'iduhum bidalika, dan Allah ya musu wa'azi da haka. Wa ya'muruhum bima fi sa'adatihim, sai Allah ya umurtan su da abin da yake shine yalwansu a nan duniya da lahira, wa kamalin da cikan su. Wa yanhahum amma fi shiqahum, kuma Allah yake musu gargaɗi cewa wallahi a cikin Qur'ani akwai abin da za ka gano akwai yalwa a ciki, a Qur'ani kuma za ka gano akwai abin da shiqawa take, me kenan tsiya a ciki. Duk Qur'ani ya faɗa mana. Qur'ani zai jama idan kai kaza za ka tsiya ce, idan kai kaza za ka samu arziki. Kai wa kusranihim, da ma asarar. Thumma amarahum bi taqwa wa azza wa jalla, sai kuma Allah ya umarce su ji tsoron shi mai girma da ɗaukaka. Fa qala, maɗaukaki ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu anna ahaqqu an yuttaqa, Allah ya sanar cewa wanda ya fi cancanta a ji tsoron sa a kiyaye dokokinsa, bi annahu bi kulli shay'in alim, domin Allah masana ga dukkan komai. La yakhfa alayhi min amrihim, bai buya a gare shi na al'amarin su shay'un wani abu. Fal ya'zaru, Allah ya ce su kiyaya ayyarahum ala ma'asiyati mujanibina li da'atihi, kada Allah ya gansu cikin barna suna masu gujewa da'a bayan Allah su kiyaye. Idan Allah ya bayani akan zama da mata, sai ga ana ta cewa ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye Allah, domin mai cutar da matansa ba sai an je can ba Allah yake kama shi. Haka matar take cutar da mijinta ba sai an je can ba Allah madaukakin sarki yake kama su. Allah ka hana mu cutar da matayenmu, Allah ka hana matayenmu cutar da mu, Allah ka ƙara musu albarka. Mata da suke cikin gidaje, Allah ka ƙara wa gidajen zaman lafiya. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكح زوجا أن ينكح أزواجهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
ayyankin ayyankin na azwajuhum.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Akwai wata mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah da ake ce mata Jamila bint Yasar, yar uwar Ma'qil bin Ibn Yasar al-Masri. Ta kasance ƙarƙashin mijinta Abil Bada Asim bin Adi bin Ajlan, sai ya sake ta. Da ya sake ta, sai yayan ta ce ba ki koma gidanki ba, saboda ka san mata akwai kurakurai. Sai ce wallahi ba ki fita ne, Baya kaza, baya kaza, har a samu saki. To ta zo da fushi, ƙarya da gaskiya sai ta faɗa. Sai kuma uba ko yaya sai ka hau ka zauna a kai. To yayin ta ya riga ya hau maganan ya zauna, ta kai ba za ta koma gidan wancan ba gaskiya, tunda abin da ya faru kenan ba za ta koma ba. Sai aka je wajen manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka faɗa mishi wannan cewa Abu Bada ya ce, ko kuma ita Jamila ta faɗa manzon Allah, ta ce ina son koma gidan mijina, amma ya mun yana ta ya ce wai ba zan koma ba. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya wanda malami ke fassara mana kenan. Yace yana Allah ta'ala, Allah yana hani auliya a umurin nisa, waliyan mata, ayyamna ul mutallaqata talaqatan aw talaqatayn, matar da aka sake ta saki ɗaya ko saki biyu kawai, min an ta'uda ila zawjiha, ta koma gidan mijinta alladhi talaqa, wanda ya sake ta, banat minhu bin qida iddatiha, ta gama iddanta, ta zo ta mijin yana so ya aure ta, ita ma tana son shi, sai ku ce ba za ta aure shi ba, kar ku haka. Idza radiyat hiya bi zawajin, ita tana son auren maratan ukra, kashi karo na biyu, wa radiya huwa, shi ma mijin yana so, wa azama ala al-mu'asharati al-hasana, kuma za su zama mai kyau, bil ma'ruf, abin da shari'a ta sani. Wannan aya istajabat li ukhti amma qalbin yasar, wannan ta amsa wa ƴar uwar ita Jamila kenan. An ba wa Jamila amsan ta dan ta zo wajen manzo Allah ta kawo kuka, Allah ya yarda da su duka. Aradat an tarja ila zawjiha, tana son koma gidan mijinta Abul Bada alladhi talaqaha, wanda ya sake ta har ta gama idda, fa mana'aha akuha, sai dan uwanta ba akal ya sake ta, ba za ki koma ba. Da Allah madaukakin sarki ya ce fala ta'budu hunna, kada ku hane su ayyakin azwajuhunna, su ƙara auren mazajen su, idza taraba bainahum bil ma'ruf, idan fa sun yadda tsakanin su za su yi zamantakewa wanda shari'a ya sani. Kana ji za ta zo ta koma ne, ta ce kina ga in ki koma gidan za ki bi Allah? Ta ce a'a, tunda soyayya ne. Zalika, wannan bayani da ake yi fa, wancan magana da ake na cewa kar ku hana su komawan fa, ba ana magana da mutumin banza ba ne. Yu'azu bihi man kana yu'minu minkum bil man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ana wa'azi ne ga wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe. Zalikum azka lakum, wallahi barin su koma gidajen mazajen su shine fi tsarkakuwa a gare ku, fi alkhairi, wa athhar, kuma shi fi tsarkakuwa li qulubihim, ga zukatansu. Wallahu ya'lamu, Allah ya sani, wa antum la ta'lamun, amma ko ba ku sani ba. Allah ya san dalilin da yasa take komawa, ba za ta faɗa maka ba, kai baka sani ba. Allah ya ce a bar ta ta koma gidan mijinta nan, azka lakum wa adhar, wallahi ya fi kyautatuwa a wajen ku, su ma fi kyautatuwa a zukatan, ya fi tsarkakuwa. Mace ce tana son koma gidan mijinta, ka san dalili ne? Ba ta kawai ta koma. Kana ganin mata yadda Allah ya yi su yanzu, da za a ce ga wani anguwa matarsa ta guje shi saboda yana tarawa da ita sau 5 a rana. Idan labarin ya yaɗu a gari, wallahi yana zaune sai ga mata sun zo suna da magana da shi, zawarawa. Eh, na ji labarin abin da yake faruwa ne, amma ni zan iya zama da kai. Duk kunyan da mace take da shi akan buƙatar ta, tana iya danne shi wani lokaci. To ta auri wani, misali ta auri mijinta wanda Allah ya hore masa lafiya na tarawa da ya mace. Da suka rabu, sai ta je tana jin hirar mata, ta zo nan ta ce ita mijinta minti 4, wannan yana ja minti 5. Sai ta tuno fa ita mijinta minti 40 suke tarawa. To kaga irin wannan ko awa ɗaya suke tarawa. Idan ta ce tana son koma, kar a yi a ce ai wannan jarababben yarinya me za ki samu a gidan shi? So kuke ta faɗa muku me za ta samu, ku ta matsayar iska. Allah ya ce ku dai ku bar su koma kawai. Wallahu ya'lam, Allah ya sani, Allah ya san dalilin komawa. Wa antum la ta'lamuna, amma ku ba ku sani ba. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفسا إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده.
La tukallafu nafsun. Kuma ba la tukallafu nafsun illa wus'aha.
لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Wal walida, Allah madaukakin sarki yana bayanin iyaye mata da aka saka, yurdi'na auladahunna, za su shayar da ƴaƴayensu. An saki mace tana da ciki, ta haihu, to ya shayarwa yake? Allah ya ce yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain, za su shayar da ƴaƴayensu shekaru 2 cif, liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake nufin cika shayarwa. Domin shekara 2 cif shine cikakkun shekara na shayarwa. Munan kaga zai baka samu yadda ake shekara 2. Munan kawai kunika ne, garin kunika ne. Shekara 2 shine shayarwa liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake nufin cika wato a reno. Kaga Larabawa za ka samu tsakanin yaro da yaro shekara 1 ne. To amma uwar ne take shayar da ɗan? A'a. Idan ta aihu sai a ɗau yaro a kai shi reno, yawanci haka suke yi. To ga an kai yaro reno ai kaman babu ɗa ne, babu wani karnin nono, ba komai. To amma ya zama wani za ka samu gaba ɗaya shekarunsa kawai daga renon ciki sai renon yaro kawai. Kaga shari'ar musulunci ya koyar da yadda ake yin reno. Ana yin shekara 2 liman arada an yutimma rida'a, ga wanda yake nufin cika wato renon na shekara 2 shayarwa. Ba kamar shawara ake bayarwa ai, ko? Yawwa. Shi yasa magabata, Jabir dan Abdullahi, Allah kara masa yadda, ya ce muna yin azalu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma labari ya je wa manzon Allah kuma bai hana mu ba. Mene azalo? Mutum ne yana tara da iyalinsa, yana gab da zai kawo, sai zare al'auransa, sai kawo a waje, sai zubar ya inzali a waje. To wannan abu ana kiransa azulu. To malamai na wannan zamani irin su Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, Allah ya ji kansu, su Sheikh Usaimin, sun yi bayani mai tsawo akan family planning. Misali, idan mutum yana yin family plan ne dan yana jin tsoron talauci, ya munana wa Allah zato. Amma idan ana ba da gap ɗin ne misali saboda ya lura matar in tana da yara mini-mini ba ta iya bin Allah, yara ma ba ta iya renon su, za ka zo ka samu yaron ka ɗan shekara 2 a ƙofar gida, wai maman sa tana tuwo. To tun da ka gano ita kuma saboda tana da ƙaramin yaro a hannunta, tun da ka gano matsalar ta haka ne, malaman shari'ar musulunci suka ce ya halatta a yi family planning. Sai a ɗan yi wani dabarbaru da ake yi wanda bai saba shari'a ba, a magani ne, a allura ne, a mene ne, za ka yi wannan saboda kila ka fi so a samu yaron ya kai shekara nawa? Yaro sai ya kai shekara 3 yana da wayo, ko shekara 4 sannan ta ƙara haihuwa. Saboda ba Allah ya faɗa mana wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara ba? Da ɗaukan cikin da renonsa wata nawa? Wata 30 ko? To idan sai wata 30 a shekara nawa ne babu? Kaga bayan ta rene shi misali ta ɗau ciki sai cikin ya kai wata 9, kaga an samu kusan wata 40 ko? To a lokacin yaro ya ƙarfi sai ya zo a yi kama.
Ɗan ƙaramin ƙananan aika dai. To amma wallahi za ka zo ka samu yaro yana rarrafe a bakin titi, sai ya ɓata kuma ga idanun mamansa wuli wuli, wai ta nuna wai tana son yaro. Ɗan wata, ɗan shekara 2, ɗan shekara 1 da rabi mai rarrafe, ka zo ka same shi a tsakiyar hanya. To idan mutum ya lura ba zai iya ba da tarbiyya da shari'a take a ba wa yaro ba, to ya halatta a yi family planning. Ya family planning ba hana haihuwa gaba ɗaya ba, haramun ne. A ba da gap tsakanin yaro da yaro, misali a ce shekara 3 3 muke so, ko shekara 4 4 muke so, wannan ya halatta. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki ya ce haulaini kamilaini in arada fiya, idan ita da uban yaron suna son su yi reno cikakke, shayarwa cikakke, wa anna alal maulud, yana kan uba da shi yaron, wa huwa al-abu in kana mawjuda, in uban na raye, nafaka, shi zai ciyar da yaro, shi zai ciyar da uwar yaro kenan ko ta'aman, ya bata abinci, wa sharaban, ya bata abun sha, wa kiswatuhunna bil ma'ruf, kai har tufatarwa ma yana kan mahaifi. A wannan shekara 2 take shayar da yaron, turmin zaninta, ga shi ko rabu ba saki uku ko, turmin zaninta, abincinta, man shafawanta, duka yana kan mahaifin yaro. Saboda ai tana ƙoƙari tana shayar maka da ɗanka. Bi hasbi halil walidi, zai ciyar iyakacin ƙarfinsa, min al-ghina, na arziki, wal faqr, da kuma talauci. Idh la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗora wa rai abun da ya fi ƙarfinsa, sai abun da ya bata. Thumma nabbaha ta'ala, sannan Allah ya yi gargaɗi ala annahu la yajuzu an tu'zal walida, bai halatta ba kuma a cutar da uwa bi sababi waladiha, dan ɗanta, bi an tumna min irda'i waladiha, a hana ta shayar da yaro, aw tukra ala irda'ihi, ko kuma a ce dole ya ta ya shayar, wa hiya la turidu zalika, bayan ba ta so. Kar uwa tana son shayar da ɗanta saboda kun rabu ka ce ba ni ɗana. Kar kuma ta ce ba za ta shayar ba a ce he kin shayar. Allah ya ce kar a cutar da uwa, kar a yi haka, kar a yi haka, shari'a musulunci ya hana. Aw tuhramun nafaqa, ko kuma hana ta ciyarwa lokacin take shayarwa kenan. Aw yudhiqa alaiha fiha, ko kuma baya ka mata abun daɗi, yana kuntata mata. Misali, kawai a sati ya ka mata madara 50 50 guda biyu, ka kuntatawa ne ai. Ko ya ka mata taliya leda biyu, ta wannan ya ce ki sati, kuntatawa ne. Ka yalwata mata, ai ko mai ta maka, ai ka ji daɗin ta, tun daga ta aihu, tun da ba zuwa kai roƙon ruwa ko ka ɗaga hannu aka yi addu'a da addu'a ta ɗau ciki ba. Tarawa aka yi, ka ji daɗin ta, ta ji daɗin ka. Don ko da wani abu ya shiga tsakani an rabu, ka kyautata mata, ka ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya ce to kar a yi wannan, kar a hana ta ciyarwa ko a takura mata. Kama la yajuzu an yudarra, haka kuma bai halarta ba a cutar, an yu'zal maulud, a cutar da yaro, wa huwa li abi, ko a cutar da uba ɗin kenan, bi an yujbara ala irda'i waladihi min ummihi wa qad talaqaha wa la yutalabu bi nafaqatin bahizatin wa la yuqdaru alaiha. A ɗora masa wani nauyin ciyarwa da ya fi ƙarfinsa. Misali a ce to tun da ka sake ta, tsakanin da Allah kaga matan da mai son naman kaza ne, duk sati a kawo mata kaza sau biyu, kuma ba zai iya ba, kaga kar a yi haka. Dan wani kawai in za ka kama kana dan uwa alƙali sai ya je faɗa. A je kotu, alƙali ya ce to za ka dinga kawo 7,000 7,000 duk sati, kaga duk zalunci ne, ba da ƙarfi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko illa ma ataha. Duk abin da ka ɗora wa rai, to Allah ba ɗora wa rai abin da ya ƙarfin sa. Allah ya ƙara mana imani. Wa alal warith, haka kuma akan shi mai gado, horabi shi ne wanda ake shayarwa da kansa. In kana lahu malun, in yana da dukiya, kar a dinga dazuman dukiyarsa, bai da uba yana da dukiya, a dinga kwakusan dukiyarsa wai ana kawai mai reno ci na mugunta, to shi ma kar a yi haka, duk shari'a ya hana. Kaga wato babu abun da yake da fundamental human right, kai har da ma non fundamental din, babu abun da ya kare kamar shari'a musulunci. Kaga uwar aka ce kar a cutar da ita, uban aka ce kar a cutar da shi, aka ce kai ɗan ma kar a cutar da shi. Fa in lam yakul lahu mal, in ko yaron da ubansa ya mutu ba shi da dukiya, fa ala asabati dhukur, to daga nan kuma asibansa maza, al-aqrab, wanda suke kusa, Mafi kusa kusa za a duba yana da yayu ko na kusa kusa, in babu a ce baffani ko kaka, to waɗannan su ne za su ɗauki nauyin ciyar da shi da shayar da shi, za su ɗauki nauyin renonsa. Fa in lam yakun lil walidi mali, lil waladi mali, in ko yaron ba da dukiya kuma ba shi da ƴan uwa, wajaba ala ummi, to nan kan uwa ne za ta shayar da shi ba da diya, majjanan ta shayar da shi kyauta, li'annaha aqrabun nasi ilayhi, domin ita kowa kusa da shi. Thumma zakara ta'ala rukhsatayn, sai Allah ya ambata mana wasu sauƙi guda biyu fil rizai wajen shayarwa. Al'ula, na farko, in arada al-abwani, idan iyayen suna nufin wato wannan a men abu da yake an gama shayarwar nan, yaye ko, idan iyayen suna nufin yaye ɗan qabla amaini, kafin shekara 2, fa inna lahum zalika, to ba komai shi haka ba da tashawuri, amma bayan sun yi shawara tsakanin wa tafsir maslahatil walid, kuma suna ga yaron ba zai tafi min hadal fitar a wannan idan aka yi wannan reno al-mubakkir. Kaga sai malai ce reno na gaggawa, ai wannan yaye na gaggawa, wai idan bai cika shekara 2 an masa gaggawan yaye, nan ma fa sai an yi shawara ba. Wani kawai zai dawo gida sa matar ta ce na ya yaro mai ba sai an yi shawara. Shi yasa da Allah a dinga dan shawara da mata. To kin ga yaran ki mini mini nan ba shi iya renon su ko, to a ɗan yi da barbaru, a ɗan samu ɗan gab shekara 2.5 zuwa 3. Wata ce mata ake to ki tsaya da karki haifa, ta zo ta haihuwa. Ga kan me lissafin, wai idan ba ta haifa ba zai mutu, zai auro wata ya mutu su yi gado. Duk sai ga mata ana ta aihuwa mini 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 mini, ba lissafa, wasu suna duk wannan competition din wallahi na gado ne. Saboda wai idan ya mutu kar gado ke yi kaɗan. Don Allah ga dama sai ku je ganin gida da ke da ƴaƴan naki ku mutu a mota, shi yana raye. Tsoron Allah kuma. Yasa mace in za ta aihu, ta aihu don Allah kawai. Kar ki take aihu don competition. Wannan ta haifi ɗa namiji sai ga an daina kula ta. Wai me yasa suka daina kula ta? Wai lissafin wai mugu zai mutu. Ai lissafin kenan. Idan ya mutu kin ga ta haifi ɗa namiji, gadon ta ya mutu ba. Sai ma wani maza maza ki aihu. To yake aihu mai sikila. Yi? Ko kuma ki haifi yaro ma sai ya zo shekara, ya kai shekara 2 da kai buge shi mutu. Allah yana abin da ya ga dama ne kawai. Da haka in mace za ta aihu, ta aihu don Allah, ba aihuwa don competition. Idan kika zo aihuwa kika mutu don competition, kin yi mummunan ƙarshe. Dama abin da yake ranki saboda kina lissafin mutuwar mai gidanki ne shi yasa za ki aihu. Sai kuma kika zo aihuwan kika mutu. Ai an yi mummunan ƙarshe. To kaga ashe tunda kaji mallam ya ce yaye na gaggawa, wallahi ana so a ɗan cika yayen nan in zai yi. A ɗan shekara 2 zuwa 3. Yaro ya samu lafiya, yana da sha nonon mahaifiyarsa, ya ji ɗumin jikinta yana ƙarami. Amma fa idan mace ta aihu ɗanta bai wuce shekara 1.5 ba, ina zai samu wani ɗumin jikin mahaifiya? Shi ma riga an ware shi a gefe tun yaushe ya girma, an balagar da shi kafin lokacin balagar shi. Yasa da Allah iyaye maza da iyaye mata a zauna, ba wai abu ba ne haram, tunda shari'a musulunci ya ba da dama. Sai a ɗan ba da dama. Kaga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi mu tauhidi. Amma Jabir dan Abdullahi ya ce muna yin azar lokacin manzon Allah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana mu ba. Azar nan wani method ne na family planning a wancan lokacin, inda mutum zai zare al'aurarsa ya zubar da maniyinsa a waje. To kaga ashe wannan interruptus method din da coitus interruptus ko da masana suke ce mishi din, an yi zamanin manzon Allah. Yanzu kuma ana abubuwa da ake yanzu da barbaru kala kala. Allah ne ya ƙara mana imani, ya ƙara ɗora mu akan daidai. Qala ta'ala, Allah ya ce wa in arada fisala, in ko suna nufin yaye, an taradin minhuma, nan ma yarjejeniya tsakanin, wa tashawuri, su yi kuma da shawara, wala junaha alaihima, babu laifi akan su suka yi haka. Ai la tadhiqa la wala haraja, babu kunci babu takuri. Wasaniya, na biyu, in arada al-mawlud lahu an yastardi'a li waladihi murdi'a, idan uba yana son sama wa mama ɗansa mai reno gaira ummi, wacce ba uwarsa ba, falahu zalika, zai haka in tabat bihi nafsul ummi, in uwar tana ga haka yayi. Kaji na ma fa sai uwar ta yi. Ni ina ga tunda mun rabu kuma aure zai iya zuwa ki auri wani, Tunda ga saki uku ne, ba zan iya mai da ke ba. To yaron nan ina ko za mu kai shi reno, in sun kin sami ki auren ki. Idan uwar ta yadda da haka, Allah madaukakin sarki ce nan ma fala junaha alaihi, babu laifi. Shine Allah ya ce wa in aradtum an tastardi'u auladakum, kaga sauƙi biyu kenan ko? Idan kuna nufin renon ƴaƴanku, fala junaha alaikum, ba komai a kanku. Bi sharri hal ismal a ujra, da sharadi dai shine a ba da kuɗin aiki, sai a biya, za a ba da alamar yin aiki ga ita mai shayarwa kenan. Al-muttafaqu alaiha bil ma'ruf, wanda aka yi ittifaqi. Ba kawai za ka kai tura yaro ya ka ce to ga 2,000, a'a, sai an yi ittifaqi, nawa zan baki, za ka dinga ban 5,000. Bila ijhafin wala mumadala, ba tare da kana tauye mata ba. Maimakon 2,000 kun yi za ka bata 5,000, ka dinga bata 4,800, 200 kuma ina je na akwai wanda shi bai iya ba da kulba a rayuwarsa, shi kuma me ne in ya zo ta gaban shi ya dan tsakure. To in kana cikin dan tsakure wannan, Allah ta kar ka haka. Kuma wala madala, kuma kar ya zama salarin ta da ya kamata ka bata ƙarshen wata ko ƙarshen sati, sai wata ya kai, sai kwana ya kai wajen kwana 10, ko sai wata ya kai kwana 44. To kar kai haka, duk shara musulunci ta kar kai haka. Wa akhiran, a ƙarshe, wa'ada Allahu kullam min al-murdi wal murda'u lahu. Allah ya yi gargaɗi ga wanda ake shayarwa da wanda ake shayar da shi, ga ita mai shayarwa da wacce ake shayarwa, ko da mai shayarwa da wacce take shayarwa, abu nufi da uwa ko da mai shayarwa da uban yaro, bi ta kawa cewa su ji tsoronsa fi hadhihi al-hudud, cikin waɗannan iyakoki allati wada'a halahum, wanda Allah ya sanya musu. Wa alamahum, sai Allah ya sanar su annahu bima ya'maluna basir, lalle Allah mai gani ne game da abin da suka kasance suna aikatawa. Fal yahdaru, wallahi su kiyayi mukhalafata amri, saba dokokin Allah, wartikabi nahyi, kuma su kiyayi saba, su kiyayi wato yin abin da Allah ya hana. Wa subhanahu min ilahi, sarki ya tabbata ga Allah azimun, wanda yake mai girma, Allah madaukakin sarki mai jin tausayi, mai jin kai. Ka duba yadda Allah ya tsara al'amuran rayuwa. Kana ji a cikin addinin Kirista akwai wannan? Ba za ka samu wannan ba. Babu wani addini da yake da wannan sai musulunci. Wallahi musulunci yayi. Wallahi Allah ya ka musulmi, ka gode Allah. Amma Allah ya ka musulmi, ka ta kana da sha'awar kafirci, ba ka shiga uku ba. Duk abin da kaga Allah ya maka, in dai an yi ka musulmi, wallahi babu baiwa, babu falala ta kai musulunci. Da Allah ga dama da yanzu a kana jeji bauta wuta kake. Da Allah ga dama da ba zai ka dan adam din ba ma, wara kana bakin kogi kunkuru aka yi ka. Amma Allah ya ka dan adam musulmi mai imani, ga kana zaune ana karatun Qur'ani da kai. War haka kuma zaman da muka yi na mala'iku suna can suna rubuta, suna faɗa wa Allah cewa ga wasu bayi ana nan ana roƙa mana gafara. Allah ka sanya mu cikin wanda ake roƙa gafara. Allah gafarta mana. Allah ka ji kanmu, Allah ka ji tausayin mu. In akwai ƙarin bayani ko tambaya ɗaya biyu wanda Allah ya sa mun sani sai mu in babu sai bayani. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan aiki da muka yi na karatun Alkur'ani. Duk masu rikita wannan ƙasa, Allah madaukakin sarki ka bar musu da sharrin kansu. Ya Allah, ga wasu bayan su hau titunan Najeriya suna zanga-zanga. Ya Allah, inda mummunan nufi a cikin wannan abu nasu, Allah ka wargaza lamarin su. Ya Allah, masu ɗaukar nauyin su, Allah ka watsa aniyan su. Ya Allah, Allah ka ƙara zaunar man da wannan ƙasa lafiya. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Shugabannin wannan ƙasa, Allah ka ɗora su akan daidai. Allah ka hana su yin zalunci, Allah ka hana mu zagin su, Allah ka hana mu zalunta mu, Allah ka hana mu zagin su. Allah ka tabbatar mana da shari'ar musulunci a wannan ƙasa. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Masu kawo yaƙe-yaƙe da tashin hankali da rigingimu da cutar mutane wanda suke cikin musulmi ne ko wanda ba musulmi ba wannan ƙasa, Allah ka mana maganin su. In masu shiriwa ne, Allah ka shirye su. Allah kar ka sanya mu cikin matuta, ya Allah. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah, bala'i da yake faruwa na yaƙe-yaƙe a Maiduguri da kashe-kashe a Katsina da Zamfara, Allah madaukakin sarki muna masu godiya ka fara sauƙaƙe mana, Allah ka ƙara yaye mana.
Allah, kidnapping da yake faruwa a hanyar Kaduna da Neja da sauran hanyoyi, Allah ka yaye mana. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya Allah, duk wanda ba sa son wannan tashin hankali ya kare, Allah ka hada su da tashin hankali, ka karar da su gaba ɗaya, ya Allah. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وطهر أعمالنا من الرياء، وحصن فروجنا من الزنا، وطهر أعيننا من الخيانة. اللهم إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Allah ka ƙara rufa mana asirin duniya da lahira. Allah ka hana mu yin abun kunya. Allah ka rufa mana asirin ranar tonon asiri. Allah ka sa muna cikin wanda asirin sai ke rufe ranar lahira. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah, dalilin wannan karatu da muka yi, Allah ka samu cika da la ilaha illallah. Allah, ran da za mu bar duniya mu suna bakin ciki, Allah ka sa mana masu murna da farin cikin gamuwa da kai. Allah ka sa kabarin mu zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا وللوالدينا وللمؤمنين يوم تقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.